Ina son mutane su gane ina ne iyakokan mafarki, domin sun koma gina rayuwa da hukunce-hukunce akan mafarki.
Na'am, na'am. La ilaha.
Ana gab da mutum ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ya bar sallah, ko ya ce mashi ya koma sallan azhar raka'a biyu.
La ilaha.
Misali, ana gab da haka.
Inna
Ba abin da ba mu ji ba kuma ba mu gani ba daga mutane da da'awan sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ne ya faɗa musu. Ko ma su ce maka ba mafarki ba ne, farke ne. To ko yaya ne dai, khabaru sadiqi sallallahu alaihi wasallam la yatanaqadu abadan. La yatanaqadu abadan. Saboda haka idan ka ga abu in ya saba da abin da yake ingantaccen hadisi, dole a bijirar da shi akan abin da yake ingantaccen hadisi. Wannan shine kaulan wahidan. Ku yi haƙuri da ƴan uwa da duk abubuwan da kuka gani. Ita ce kaɗai gaskiya. Na san duk wasu na canza musu lissafi. Don haka dai a karatu haka karatun yake.
Ƙwarai kuwa.
Dai a karɓe shi a haka kawai.
To alhamdulillahi, wannan saƙon jinjina ne na musamman zuwa ga Professor Ibrahim Makari. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, domin abubuwan da muka daɗe muna faɗa domin a fahimce mu da malamanmu da suka daɗe suna da'awa a kai, wanda dalilin ta an jefe su da kalmomi kala-kala, dalilin ta an hana mutane da dama sauraron wa'azuzun malaman sunna. Yau sai gashi Makari da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya da kansa yau yake zama wa shahida shahidun min ahliha. Da kanshi a yau yake aikin da ya kamata malaman sunna su yi ko ma suke kan yi, wanda tuntuni aka ki karbanta. Ai alhaqqu ma shahida bihi al'adu. Gaskiya shine hatta abin da wanda baya son ka ko kuma wanda baya kan tafarkin ka yake iya faɗa gaskiya ce. To wataƙila yanzu tunda sun ji a bakin ku sai Professor Ibrahim Makari, to wataƙila wannan magana za ta yi tasiri. Saka muna jinjina maka bisa namijin ƙoƙari da kai ka fito da wata gaskiya wanda muka daɗe muna faɗa dangane da abin da ya shafi mafarki. A sanin kanku kowa ne malaman sunna sun karar da rayuwarsu akan abin da ya shafi a tsaya akan doron shari'a. Ku dai 'yan Tijjaniya da ma 'yan Kadiriya, wasunku da dama 'yan uwanmu ne musulmi, sannan mun yarda cewa ku musulmi ne. Duk da kasantuwar ba duka ne muka yarda da musuluncin wasunku ba, saboda yadda suka riƙi wata hanya ta shirka da kafirci ta bautan shehunnai. So amma mafi yawa wanda kafircin shi bai bayyana mana ba, to muna itikadin musulmi ne. Shi yasa muke nasabta ku cewa ku ƴan uwanmu ne. To wannan nasiha ce da jan hankali ta ƴan uwantaka a matsayin ku na ƴan ɗariƙa da muke bin tafarki ɗaya. Me ma'anan tafarki ɗaya? Manhajut talaqqi na amsan addinin mu yana ga kitabu was sunna. Kun yarda da Qur'ani, mun yarda da Qur'ani. Kun yarda da hadisai, mun yarda da hadisai. Littafan da muke addini da su fiqhu, duk da shi kuke addini, kuma gaban malamai kusan ɗaya wani lokaci muke yin karatu. Kamar ni musamman na yi karatu gaban malamai da dama na ɗariƙa, kuma tare da wayannan ɗariƙu muka yi wannan karatu na abin da ya shafi fiqhu da abin da ya shafi lugha. Allah ta'ala ya saka wayannan malamai da alkhairi. Sai dai a nan wajen magana fa da Professor Ibrahim Makari yayi magana ce wanda shi da kansa ya san cewa ya taro wa kansa match, dan da kansa ya ce sai dai fa ai haƙuri da abin da zai faɗa. Ba dai wannan shine karan farko da Professor Ibrahim Makari yake fitowa ya faɗa abin da yake sabanin abin da mafi yawancin malaman ɗariƙa suke fahimta ba. Don hatta akan abin da ya shafi maulidi bai yarda da abubuwa da yawa ba, kamar misali kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauransu. So amma alhamdulillah, wannan abu ita ce mafi girman abin da ya faɗa akan gyara da ya kamata akan tafiyar Tijjaniya. Wanda wannan babban gyaran shine mutane su dawo su saki duk abin da yake kamiya mai mafarki ne, su da su karɓi asalin abin da ya zo na shari'a. Ba yadda za a yi mutum ya ɗauki abin da yake mafarki ne ba wai mafarki irin ta shari'a ba wanda annabawa suka zo da shi, ko ta annabawa suke yi, ko wanda sahabbai suka yi wanda ya dace da shari'a. Ba wai muna kore mafarki ba ne. Mafarki yana zama gaskiya, sai saka ji ya ce mafarki yana da takayyidi, ya kamata a kayyade shi, bai kamata a buɗe shi ba. A inda ya magana sa wanda ya rushe ɗarika tun daga farkon ta har ƙarshe, wanda dama in ka cire wannan to babu sauran ɗarika, shine mafarki. Kaga kenan mu da muka faɗa cewa ba mu yarda da salatu fati ba, da irin falalolin da aka lafka mata, da faɗin cewa Shehu Ahmad Tijjani ya yi mafarkin cewa ya ga manzon Allah kuri da ya ga manzon Allah, ya hadda manzon Allah kuri da mazuto. Kaga a wannan magana ya kazatan wanda akan ta hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ra'ani fil manami fasayarani ya kazatan, Wanda ya ganni a mafarki to zai ganni a farke. Wanda muka yi ta tababa shekarun baya, shekara 3 baya, da 'yan Tijjaniya suke cewa yana nufin cewa duk wanda ya ga annabi a mafarki zai gan shi iri da mazu, wanda suka ce wannan dalili ne da yasa Tijjaniya amsu da wato abin da ya shafi Salatul Fati da ma ɗariƙar gaba ɗaya. To mun fahimta cewa wannan magana da Professor Ibrahim Makari tun da yayi magana, to kenan fa za mu iya ɗabbaka ta akan abubuwa da yawa da ake da'awansa. Wanda ƙofar da ya buɗe, kamar yadda Professor Ibrahim Makari ya faɗa, shine ya buɗe ƙofofi da yawa ta yadda mutane a yau suna yana cewa akwai dab da mutane za su iya cewa an rage rako'i. To Professor Ibrahim Makari, ai an daɗe da wannan ma. Ina ji mu ko a nan Abuja a unguwanmu an samu mutanen da yara ne na wani shehi, za a zauna za a yi azahar, sai ka ji sun ƙi tashi su yi azahar su yi la'asar, sai su ce ai shehu ya yafe musu, shehu ya yafe musu. To kaga kenan an wuce wannan ma abin tuntuni. Watakila professor bai san da wannan ba ne. Da wayanda suke wusuli su ce sun yi wusuli, daga ƙarshe su halatta wa kansu abin da Allah bai halatta ba, ko su haramta wa kansu abin da Allah su halatta wa kansu abin da Allah ya haramta. A taƙaice a nan wajen maganganun Professor Ibrahim Makari magana ce mai nauyi, ko magana ce da ya kamata a ɗauke ta a babin ilimi. Da haka duk mutumin da ya ce ya yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wata shari'a, to ba za mu kore maka mafarkin ka ba, amma sai mun tabbatar da abin da ya baka ba sabon abu ne, abu ne wanda dama Annabi ya ba, sai dai ya ƙara kwadaitar da kai. Ba misali ka ce ka yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ka da ka yawaita zikiri, dama Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kaseera. Kai mafarkin Annabi ka yawaita salati, dama Allah ya ce inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga bai fita daga tsarin yadda asali yake ba. Amma mu abin da muka yi tafaki, ba yadda za yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani abin da ya ci karo da abin da ya zo da shi na addini, ko ƙari ko rage, ko ya ce a rage ko ya ce a ƙara. Duk wanda ya zo da wannan ba za mu karɓa ba. Wannan kuma shine laifin da muke masu. Saka wannan sako ne na jinjina da fatan alkhairi. Allah ya ƙara maka taufiki da sabati Makari, domin wannan abin da ka faɗa to mu fa ka rage mana aiki ne, kuma mu ce ka hutar da mu, domin watakila ba za a yarda ta bakin mu ba, amma za a yarda ta bakin ka. Abu na biyu da ya kamata 'yan ɗariƙa su ƙara yin nazari game da tafiyar ɗariƙar su shine kwanan nan da aka samu naƙadi tsakanin ɗa da uba game da abin da ya shafi ganin karama shehu. Ku yi haƙuri, kwana biyu ba mu wayoyo kanku ba 'yan Tijjaniya, to wato 'yan uwantaka ne ta sa maka wayoyo kanku yau. To sai bari mu ji abin da Sheikh Dahiru Bauchi ya faɗa game da abin da ya shafi ganin shehu a jikin bango, me kuma Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi shi kuma ya faɗa. Shin wacce za mu ɗauka cikin wayannan fatoyin guda biyu? To bari mu ji ta farko
da aka yi a Abuja, wasu suna cewa sun ga Shehu Ibrahim ya bayyana a jikin fitila, wasu suna cewa sun gan shi a jikin bango, suna cewa sun gan shi a jikin tiles. Kuma an jima ana faɗar irin wannan, ce a ta taruwa a gidaje ko a wurare a ce an ga Shehu Ibrahim ya bayyana. Menene gaskiyar wannan lamari, Shehu?
Karama ce take yin haka don a nuna mutane karaman waliyai gaskiya ne.
Kenan shehi yana tabbatar da kenan ana iya ganin kamar shehu a jikin ko fitila, Shehu Ibrahim a jikin fitila ko a jikin bango a ga hoton haka.
Ana iya ganin sa a ɗaki ma, waɗansu sun sha gani a ɗaki kawai, za a gani a ɗaki hoton ya bayyana. Karama ta ba wani abun mamaki ba ne.
Ta fahimce mu, mu fahimci juna da mu da Fulani. Mu dai kin san tafiya in ta yawa irin wannan, kowanne akwai irinsu. Kin gane kenan. Mu ba ma daga cikin irin wannan mutanen da za ka ga abu cewa Shehu Ibrahim Kaula an gan shi ko wane ne, kawai dabara ne. Don yawanci waɗansu an ce aka ce ga Shehu Ibrahim akan bishiya ko wani an ce waɗansu ne sai hankali sai ta ɗiban kuɗin Fulani da yake an san ta ɗiban kuɗin mutane. Amma irin a ce mana wai an ga Shehu Ibrahim an ga wane ne, mu Shehu bai da wannan aƙida ɗin. Da kana Shehu Ibrahim Allah ya saka gan shi ko a wani abu mafarki ko wani abu haka, amma da irin yadda ake faɗan nan cewa an gan shi a gida, an gan shi a wane ne, mu ba ma cikin irin wannan abu, ko a ce an gan shi a sama ko ba ma cikin irin wannan. Amma ke san tafiya in an yi yawa to ana kashe babban abu ne don wani ƙaramin abu wannan abu.
To a taƙaice dai yanzu dai an samu nakadi tsakanin ɗa da uba. Sheikh Dahiru Bauchi ya ce karama ce a ga hoton shehu ko kuma shehu ya bayyana a wani guri mutane su gan shi, ce falala ce. Yayin da shi kuma Malam Ibrahim Dahiru Bauchi ke cewa wannan fa wata abu ne na alama na 419 da kuma cin kuɗin mutane. Ya ce ba gaskiya ba ne, sannan su ba sa cikin wannan abu, wasu mutane ne suka kirkiro shi domin yin wasu gabatar da wasu manufofi ko cimma wasu manufofinsu. Shin yanzu wannan abin da aka yi za mu iya fata fassara zaka mata a matsayinka na mabiyin dalika? Shin ba za ka fahimci cewa masu da'awar cewa sun ga shehu wani abu ne wanda suke na yaudara ba? To ni dai na fi gamsuwa da fatawar Malam Ibrahim.
Sai dai akwai abin mamaki, shin dama ana samun tanakuli tsakanin fatoyi guda biyu? To wace ce gaskiya a ciki? Ma anzalallahu biha min sultan. Dukka ba Allah bai saukar da dalili game da abin da Shehu Dahiru Bauchi ya faɗa ba. Yau dai gashi ɗansa ne masa nakali da kansa. Da wanda ya kamata ka gane cewa wa'innan abubuwan da aka daɗe ana faɗa yaudaran ku ake yi. Ku dawo ku riƙe Allah subhanahu wata'ala, ku riƙe sunnan manzala sallallahu alaihi wasallama, wallahi shine zai sa ku tsira. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabil lati saboda haka wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Kayi riko da abin da ya shafi wato ainihin littafin Allah kuma ka bi shari'a, sannan kaka zama dan bid'a, ka zama mabiyin sunna. Wa din bi kitabillahi wa sunanin lati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Kai addini da littafin Allah da kuma sunnon da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka samu tsira a cikin sa sannan zaka rabauta. So ina ga wannan dalilin ne da ke tabbatar da cewa mabiya da riga ya kamata su ƙara nazari. Abinda muke so ku riƙi tafarki irin tamu shine mu fa a tafarkin ba wani wanda yake perfect. Abinda ka zo da shi mun ga ya dace da sunna mu karɓa, abinda bai dace ba mu yi watsi da kayanka. Amma ku matsalan ku shine ku riƙe da abin da aka zo da shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba, shi tunda ku ba ku tunanin cewa ana kuskure. Mu kuma wanda muka yarda baya kuskure duk duniya shine manzo Allah, kuma wanda ya bashi wannan tabbacin shine Allah. Allah da ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah bai taba magana kan son zuciya, ko manzo Allah ya magana kaga akwai karo tsakani, wallahi babu, sai dai in kai ne baka fahimta ba. Da haka yan uwanmu yan dalika, sako ne zuwa gare ku, Allah ta'ala ya baku daman fahimta. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum warahmatullahi.